بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu girma malamai na wannan makaranta, masu girma shugabannin wannan ƙungiya mai albarka ta ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya, ‘yan uwana ɗalibai da suke a wannan ɗakin taro mai albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai don nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka na Talata, wanda shi ne daidai da 13 ga watan Jumada Ula, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda shi ne daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya, a wannan makaranta ta Kaduna Polytechnic, domin tunatar da junanmu batutuwa waɗanda suka shafi addininmu da rayuwarmu da ci gabanmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana jagoranci a wannan zama, ya bani ikon furta abin da yake na daidai, ya sa mu amfana da ni da ku baki ɗaya, ya ba mu tarayya a cikin lada. Zan fara da godiya da kuma jinjina ga wannan shugabanci na wannan ɓangare na ƙungiyar MSS saboda wannan ƙoƙari da suke yi har kullum na wayar da kan al'umma, musamman ɗalibai matasa da suke karatu a manyan makarantu da kwalejoji da jami'o'i. Hakika wannan abun a yaba ne kuma abun a yi musu jinjina, a kuma musu dukkanin fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya azurta su da ikhlasi a cikin ayyukan, ya kuma zamo musu jagora, ya karɓa daga gare su. Kamar yadda sanarwa ta gabata, maudu'in da za a tattauna a kai shine rayuwar mace musulma ɗaliba da take karatu a manyan makarantu, jami'o'i, kwalejoji da sauran makamanta haka. Kafin mu shiga cikin wannan magana kai tsaye, ya zama lallai tun da yake mu musulmai ne kuma mun yi imani addinin musulunci addini ne da yake da tsari kuma ya shiga rayuwar ɗan adam ta kowane fanni, mu yi wa zaman namu matashiya da shi karan kansa menene yake kawo mutane zuwa ga irin waɗannan wurare. Neman ilimi. Addinin musulunci addini ne da ya ba da kulawa ta musamman akan abin da ya shafi neman ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci ɗan adam ya samar da shi a karo na farko bai sanar da shi komai ba, domin ɗan adam ana haifarsa ne ya zo duniya ba tare da ya san komai ba. Sai Allah ya ba shi hanyoyin da zai san abubuwa ɗin da zai rayu da su a kan shi. Allah ya azurta shi da ji, ya azurta shi da gani, ya azurta shi da motsi da zai yi da kai kawo, sannan ya azurta shi da hankali, ya azurta shi da zuciya da za ta karɓi saƙon. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya fitar da ɗan adam daga cikin cikin mahaifiyarsa ba tare da ya san komai ba, sai ya ba shi hanyoyin da zai bi domin ya san waɗannan abubuwa ɗin da ya kamata ya sani. Waɗannan abubuwa su ne suke zamantowa ilimi a cikin rayuwar ɗan adam. Ilimi kuma baya samuwa sai da karatu.
Shi sa addinin Musulunci tun a karon farko, don a nuna mana irin mahimmancin da karatu yake da shi a rayuwar ɗan adam, ya zamanto saƙon farko da aka yi wa annabin rahama wahayi da shi shine ka karanta. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan shine abun farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma saƙo na farko da ya fara sauka a cikin Alƙur'ani. Malamai suka ce a cikin wannan akwai babban darasi da nuni ga ɗan adam domin ya san cewa karatu shine jagoran rayuwarsa. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki da ya umarni a yi karatun, waɗanda suka dage suka yi karatun har suka kai matakin da za a ce musu malamai, Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe su, ya ba su wani matsayi na musamman. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Shin kuna tsammanin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba za su zamanto daidai? Domin a nuna mana cewa waɗanda suka sani ɗin nan su ne suke da zarra a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka darajar ma'abota ilimi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga darajar bayinsa muminai gwargwadon ƙarfin imaninsu, gwargwadon tsoronsu ga Allah Maɗaukakin Sarki, gwargwadon kiyaye dokoki da ƙa'idoji na Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan kuma yana ɗaga darajar bayinsa waɗanda suke masu ilimi, musamman idan ya kasance suna aiki da wannan ilimi. Duk da irin wannan falala da ilimi yake da shi, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ja kunne akan cewa kar a haike wa ilimi akan abin da ba a sani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka haike wa abin da baka da sani akan shi. Kar ka faɗi abin da in an tambaye ka baka sani ba, ka faɗa da ra'ayinka da tunaninka. A'a, ilimi ba wai abin da ni na ƙirƙiro ko muka taru muka ƙirƙiro ba ne ba yanzu. Ilimi wani abu ne wanda yake gadon shi ake yi. In na ce gado, ba ina nufin uba ya mutu ya bar wa 'ya'yansa gadon ilimi ba. Sai ina nufin cewa hanyar ilimin karan kanta bai yiwuwa yanzu ni kaɗai in samar da wani sabon al'amari face da na bi wata salsala da waɗanda suka gabace ni sun kafa ɗan ba akan al'amari. Shi sa yake da kyau abin da ka sani ka shige shi, wanda baka sani ba to kar ka sa bakinka a ciki, domin a cikin hakan akwai tsoratarwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Mahimmancin ilimi ya kai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa annabinsa umarni da cewa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi ilimi, wa qul rabbi zidni ilma. Ka ce ya Allah ka ƙara min ilimi, ka ƙara min sani a matsayi na annabta. Ilimi shine yake gabatar aiki. Duk aikin da za a yi shi babu ilimi a ciki, sai kin gan shi ya kasance kamar jagwalgwalo, kama karya, lalube cikin duhu, saboda ba a samu ilimi kafin gudanar da wannan ba. Kuma Alƙur'ani ya nuna mana haka. Allah da ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat. A karan farko sai aka ce fa'lam, ka sani, annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sai aka ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi tuba, ka nemi yafiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan zunubin da ka aikata. Ashe ilimi shi yake zamantowa jagora, abu na farko kafin aikin da ɗan adam zai aikata. Wannan duk yana daga cikin abubuwa da suke nuna mana muhimmancin da ilimi yake da shi. Addinin Musulunci da ya umarni da a nemi ilimi, bai ce kawai a riƙe shi a matsayin ado, a matsayin riga da za a rataya, a matsayin sarƙar wuya da za a sa, a matsayin kwali da zan jera a ɗaki in ce na yi kaza, na yi kaza, na yi diploma, na yi digiri, na yi kaza. Duk wannan ba shi ne abin da ake so iliminki ya baki ba. Abin da ake so, nagartaccen ilimi idan ka samu ya zamanto maka jagora ne da za ka yi aiki. Kar ya kasance kana faɗin shi da baki, za ka karanta a rubuce, amma an ganka aikinka daban. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ma'ana mutum ya kasance ya nemi ilimi, zai yi kira zuwa gare shi, amma shi bai wa'azantar da kansa ya yi aiki da wannan ilimi da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi ba. Hadisai Ingatattu daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan burjuk da suke nuna mana kwaɗaitarwar da addinin Musulunci yayi na a tashi a nemi ilimi, da kuma irin gwaggwaɓan ladan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa masu neman ilimi. Hadisi ya inganta daga Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna." Duk wanda ya ɗauki wata hanya, ya bi wata turba, ba dan komai ba sai dan neman ingantaccen ilimi da zai amfani rayuwarsa, ya amfanar da al'ummarsa, ya zauna da Allah lafiya, ya bi dokokin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai sahala mishi, zai sauƙaƙa mishi, zai buɗa mishi hanyar da zai bi ta kai shi zuwa ga aljanna. Ma'ana wannan ilimi da yake nema zai kasance mishi haske ne da jagora na zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki lami lafiya. Haka nan Abi Huraira ya kuma rawaito wani hadisin ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ɗan adam idan ya mutu, dukkanin ayyukansa suna tsayawa cik sai abubuwa guda uku. Daga cikin wannan abubuwa ya lissafa da cewa ko ilimi wanda mutum ya bari da zai kasance ana amfana da shi bayan babu numfashin shi. Muna gani irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta magabatan wannan al'umma da damammaki na musamman da suka bar mana gado na ilimin muka wanda muke amfana da shi yanzu cikin sauƙi da sauƙaƙewa. Har kullum muna karantawa, muna kyautata zaton Allah Maɗaukakin sarki yana isan musu da wannan lada, domin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ilimi a aikace da kwaɗaitarwa da a koye shi, inda idan an zo an yi yaƙi, ya tabbata cewa lokacin da aka yi yaƙin Badar an kawo ribatattun yaƙi. Idan kana so ka fanshi kanka a matsayin waɗanda su Allah ya ba su wani ilimi na karatu da rubutu da a cikin musulmi ba su da wannan sani ɗin, ba su da wannan ilimin, sai a sanya cewa ga wasu adadi na mutane an yanka maka, ga mutum 10 ka koyar da su wani ilimi na musamman, in suka koya daga gare ka wannan fansa ne a gare ka, za a sake ka, ba za a ajiye ka a matsayin bawa. Wannan kaɗai ya isa nuna mana misalin yadda banza Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga a zahiri a aikace na mahimmancin da koyon ilimi yake da shi. Kuma mu gane a nan, idan ana magana akan ilimi, to lallai ilimi na addini shine yake zuwa a mataki na farko, domin shine jagora da haske na rayuwa. Sai kuma ilimin da zai biyo baya wanda mutum zai kasance ya same shi ne domin ya hidimta wa rayuwarsa ko ya hidimta wa al'ummarsa ta hanyar neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. In har mutum ya yi wannan ilimi domin neman kusanci da Allah, domin neman yardar Allah, domin samun lada ko neman lada, to lallai yana cikin irin waɗannan falaloli da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, manzansa ya alƙawaranta bisa magana mafi inganci ta malamai. Malamai suka ce, Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya tabbatar da cewa a cikin halitta ta sammai da ƙasai da bambanci da yake tsakanin dare da yini akwai wasu ayoyi, abin duba, abin izina, abin tuntuntuni ga waɗanda suke masu hankali. Sai malamai suka ce ashe kenan a halittar sama da ƙasa akwai buƙatar ɗan adam ya yi bincike, ya yi tunani, ya yi amfani da nassoshi, ya yi amfani da abin da yake gani na zahiri bisa tunanin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi domin ya gano wasu al'amura waɗanda yake da ba su kasance a fili ba, ko an gano bakin zarensu ba a yi zurfi ba, ya yi zurfi a cikinsu. Don haka ashe in har Allah Maɗaukakin sarki zai nuna wannan a matsayin misali na abin da ɗan adam zai tafiyar da tunaninsa a kai wurin tuntuntuni a kan halittun Allah Maɗaukakin sarki, ashe neman ilimi a wannan ɓangaren shi ma yana da asali kuma yana da tasiri. Wannan akan abin da ya shafi ilimi kenan na science watakila za a iya cewa ko makamancin haka. Akan abin da ya shafi ilimi na gudanar da rayuwa da yau da gobe, Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi inda ta ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma Madina, wata rana yana tafiya sai ya ga manoman dabino suna yin wani al'amari wanda yake ya shafi nomansu, abin da ake cewa kilili a Hausa. Suna yin wannan abin sai ya hana su. A fahimtarsa da ganinsa su bari kowace bishiya ta fito a kankin karan kanta bisa tsiranta. Bayan nan Sai aka cire 'ya'yan dabino aka kawo, sai aka ga bai yi kyau yanda aka saba ganin yana yi ba. Sai manzo Allah ya tambaye su, me yasa dabinon yanda aka saba ganin sa bai yi kyau yanda aka saba a shekarun baya ko kuma a iri na baya da ake samu ba? Sai suka ce mishi, ya Rasulullah, kai ne kace bana mu daina kaza da kaza. Sai annabi ya gane wani ilimi ne a nan gurin na musamman wanda su da suke da wannan ilimin da wannan fannin su suka san shi, sai ya bar su ya ce su ci gaba da abin da suke yi domin ba sabon Allah ba ne ba, kuma ilimi ne wanda yake su suka san shi. Shi yasa Alƙur'ani sai ya game mana komai, ya ce mana fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Abin da baka sani ba to ka tambayi ma abota sani. Wannan zai nuna mana ashe ilimi yana da faɗi mai girman gaske. Shi sa malamai suka ce bisa dogaro da irin waɗannan dalilai na umarni da a nemi ilimi, sai suka ce to neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Kowane ɗan adam ya zama dole ya nemi ilimi, amma wani ilimi ne ya zama dole ya nema? Suka ce ilimin da zai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Dole ya nemi wannan ilimin gwargwadon buƙatar da yake da ita. Ta iya yiwuwa mutum ya san kaɗan na daga cikin abin da ya shafi yau da gobensa na bautar Allah, alwala, sallah, tsarki, wasu ibadu makamanta haka, azumi da makamantansu. To sai a zo a ce idan wannan mutum ya zo ya samu dama zai je aikin hajji, to ya zama dole ya nemi ya zai gudanar da ibadar aikin hajji. In Allah ya azurta ki da dukiyar da ta kai nisabi, ya zama dole ki nemi ya zaki ki fitar da zakka. Amma kafin nan bai zama lallai a ce dole sai kin iya aikin hajji ba. Kafin nan bai zama lallai a ce dole sai kin samu ilimin cire zakka ba. Amma dai ilimi in general in aka kalle shi, to za mu ce neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi, kamar yadda malamai suke faɗa bisa dogaro da irin waɗannan dalilai da ma makamantansu da yawa wanda ba mu ambata. Wannan ilimi kenan a matsayin ɓangarori guda biyu, ma'ana ɓangaren mata da ɓangaren maza. Domin bisa wannan dalilan babu wani dalili da ya ware mata ya nuna cewa ban da su ake nufi a cikin haka. To amma don mu ƙara fito da abin fili mu gane cewa neman ilimin mace abu ne wanda yake da tushe a cikin shari'ar musulunci tun a karan farko. Shari'ar musulunci ba ta manta da irin gudunmowar da mace take bayarwa ba a cikin al'umma na ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya, ci gaba da sauran al'amura na rayuwa na yau da gobe. Uwa mace ita ce jagora a cikin gidanta, ita ce murabbiya mai yin tarbiyya a 'ya'yan da suke tasowa. Shi sa suka ce idan ka sanar da mace ilimi ta zamanto mai tarbiyya nagartacciya, kamar ka sanar da al'umma ne. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Mace guda ɗaya idan ta samu ingantacciyar tarbiyya za ta yi maka tarbiyyar 'ya'ya guda kaza a ƙasanta, za su kasance 'ya'ya nagartattu. Shi sa tarihin musulunci shike yake da yadda mata nagartattu magabatanmu na wannan al'umma suka ba da gudunmowa gurin samar da 'ya'yaye waɗanda suke na musamman duniyar musulunci take alfahari da su har yanzu. Zai yi wahala ka samu wani mutum da ya kai ga wani gaci a cikin rayuwarsa na nasara da za a ce gawa ne a ɓangare na nagarta ko aikin alkhairi baka samu tasiri na uwa ko wanda take a makwafinta a cikin rayuwarsa. Da haka mu gane cewa addinin musulunci ba gidajen addini ba ne ba, ya ba ma wa mace dama na ta nemi ilimi wanda ya shafi addininta da ma rayuwarta. Misalai a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan burjik. Sai da Hafsa yar gidan Sayyidina Umar radiyallahu anhu, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kasance ta koyi karatu da rubutu tana a gidan annabta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma Ashifa umarni da cewa da ta koya mata karatu da rubutu kamar yadda ta koya mata ruqyatin nan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware wa mata rana ta musamman da yake koyar da su a cikin ta. Mata sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, maza sun fi mu samun tagomashi a gurinka, su suke tare da kai har kullum, su zauna da kai a masallaci, su fita yaƙuƙuwa da kai, su zagaya da kai, duk inda za ka je suna biye da kai, suna kwasa daga ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanan maka. Ya Rasulallah, ina ma za ka sa mana wata rana ta musamman da za mu zo mu taru, ka riƙa gaya mana abin da yake ya shafi addinin mu ma mu sani. Annabi bai ce musu koma gida ba, bai ce babu ku a rabon ilimi ba, sai ya sanya musu lokaci na musamman da yake ganawa da su, yake sanar da su abin da ya shafi addinin su.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya khutba ta Idi, yana yin khutba a masallaci ko a masalla na sallar Idi ga maza, sai ya sauka daga kan mimbari ya je ya samu ‘yan uwa mata a gefe guda ya yi musu khutbar su ta musamman. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana irin muhimmancin da addinin Musulunci ya ba ma wa ilimin mata. Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance tana yabon matan Madina da wata sifa ta musamman da suke da ita. Wannan sifa ba wata sifa bace ba illa ta ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi rahama, rahimallahu nisa'ul ansar, Allah Maɗaukakin sarki ya yi rahama ga matan Madina. A wata riwaya ta ce ni'man nisa, madalla da mata matan Madina, kunya ba ta kasance tana hana su neman sani akan abin da ya shafi addinin su ba. Ashe addinin Musulunci ya yadda ki nemi ilimi da zaki bauta wa Allah, sannan kuma ya yadda ki nemi ilimi wanda yake zaki inganta rayuwarki, ki tarbiyyanci 'ya'yanki, ki amfanar da al'ummarki. Muhimmancin ilimin mace yana shiga fanni lungu da saƙo na rayuwarta a karan kanta da kuma rayuwar al'umma a ɓangarori daban-daban. Ya ishi ilimin mace fa'ida da muhimmanci shine cewa ilimi shine yake gadarwa da ɗan adam tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Tsoron Allah shine ginshiƙin komai. Duk wanda aka ce yau wane baya tsoron Allah, baya kiyaye dokokin Allah, to tashi ta same shi. Da haka ba za ka san Allah ba, ba za ka san girman Allah ba, ba za ka san iyakokin Allah da dokokinsa ba, ballantana ka kiyaye su sai ta hanyar ilimi. Ashe ya ishi ilimi fa'ida a cikin rayuwarki shine cewa zai gadar miki da tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ilimi shine zai seta ki, ya gyara ɗabi'unki, ya gyara mu'amalarki, ya gyara rayuwarki. Ko misali aka ɗauko mace wadda take bata taɓa zama a aji ba, bata san fari ba bare baƙi, bata san arabi ba bare boko, da wadda take da nata rabon da Allah ya azurta da shi na ilimi, ina tsammanin tun a gaisuwa za a gane bambancinsu. Domin wannan ta san me ya kamata ta yi, ɗabi'unta sun kyautata, lafuzzanta sun kyautata, mu'amalarta ta kyautata, shigarta ta kyautata, saboda ta karanta ta san me ya kamata ta yi. Amma waccan da take jahila ballagaza su bata san ma menene abin da ya kamata a ce ta yi ba, domin bata karanta ba, bata gane ba. Da haka ilimi a gurin rayuwar mace yana zamantowa wani sila, wani yanayi ne wanda zai samar mata da wani tsari na musamman na rayuwa ingantacciya da za ta kasance mace wadda take abar buga misali, za a ji daɗin mu'amala da ita, da za a ji daɗin zamantakewar aure da ita, da za a ji daɗin maƙotaka da ita. Kai, mace mai ilimi muna sa ran in dai tana aiki da iliminta, to ko a zama na mintuna kai da ita za ka ƙaru da ita, kuma za ka san cewa wannan ta musamman ce, ta daban ce, domin ta samu haske na ilimi a cikin rayuwarta. Shi sa wasu masu magana suke cewa shi ilimi a gurin mace kamar ruwa ne ga rayuwar ɗan adam. Shin kuna ganin ɗan adam zai iya rayuwa ingantacciya cikin kwanciyar hankali babu shan ruwa? Ko wani awanni aka kidaice a cikin rayuwar ɗan adam aka ce kai ya sha ruwa, galabaita yake yi. To suka kwatanta hakan a matsayin kamar ilimi ne ga mace, don a nuna irin zurfin tasirin da rashin ilimi yake yi a cikin rayuwar mace da kuma haifar da gurɓacewa a cikin al'umma ma baki ɗaya. Ilimi shine sinadarin rayuwa. Idan ya kasance rayuwar mace ta kasance akwai ilimi da hasken shi a ciki, to ana sa ran wannan macen za ta ci gaba, rayuwarta ba za ta kasance ta kara zuba ba, saboda ta samu manufa da ta ɗora rayuwarta a kai, kuma ta samu abin da zai kasance mata jagora a cikin rayuwarta baki ɗaya. To duba da irin waɗannan fa'idoji da ilimin mace yake da shi, da kuma tarin alkhairi da tagomashi mai yawan gaske waɗanda muka iya tunatar da juna yanzu da wanda ma bai zo mana a tunani ba. Domin na tabbatar yanzu da watakila za mu miƙa mic mu ce duk wadda ta tuno wani fanni ko wani yanayi da ilimin mace yake ba da gudunmawa a cikin al'umma, za mu ta lissafi ne har mu tashi. Saboda irin yadda ilimin mace ɗin ya shiga kowane ɓangare, shi sa duk al'ummar da take son ci gaba to bata ɗauki ilimin mata da wasa ba. Ta ba ma wa mata dukkanin kulawa da za su kasance sun shiga cikin tsarin koyo da ma koyarwar baki ɗaya. Saboda an san cewa idan suka shiga suka samu wannan tagomashi, to za a sa ran al'ummar gabaki ɗayanta za ta samu wannan tagomashi ne. Al'umma tana da lalura na cewa ya kasance an samu mataye a cikinta waɗanda suke da sani na ilimi. Ilimi na farko, ilimin addini, ilimin lura da lafiya, likitanci, Malaman jinya, ungozomanci, sani na tarbiyya da gudanar da rayuwa. Waɗannan su ne mafiya muhimmancin ilimi da ake buƙatar mace a ce ta shagaltu da shi. Domin duk wani abu koma bayan wannan, to muhimmancinsa bai zamantowa kamar wannan, waninta zai iya yi. Ma'ana namiji zai iya yi kuma ba tare da an samu wata tangarɗa mai yawan gaske ba. Amma yau aka ce an wayi gari ba a da mata waɗanda suke da ido a ilimin addini da za su koyar da 'yan uwansu mata. In aka wayi gari aka ce yau ba likitoci waɗanda za su kasance mata da za su kula da 'yan uwansu mata. In aka wayi gari aka ce babu mata waɗanda suke da sani na ilimi na fanni na tarbiyya da za su tarbiyyantar da 'ya'ya. In aka wayi gari aka ce yau ba unguwar zoma mace wanda idan mata suka zo haihuwa za ta karɓi haihuwa. In aka wayi gari aka ce ba malaman jinya mata wanda in mata suna kwance a asibiti za su kula da su. Kuna tunanin rayuwar za ta yi daɗi? Labudda za a shiga wani yanayi ne na kunci da damuwa, saboda mata sukan fi sakewa da 'yan uwansu mata, sukan fi samun kula da sani na damuwoyinsu idan ya kasance 'yan uwansu mata ne suke jibintar wannan al'amari. To amma duk da irin wannan muhimmanci, har yanzu akwai buƙatar al'umma ta ƙara gane matuƙar muhimmancin da ilimin mace yake da shi. Akwai buƙatar al'umma ta ƙara zage dantse da ƙara ba da ƙaimi gurin ba ma wa mata gudunmawa akan abin da ya shafi ci gaba da bunƙasa neman iliminsu. Idan aka yi duba da bincike da ƙididdiga da akan gudanar na al'amura na yau da kullum a cikin rayuwa. Na samu wani bayani daga wani website wanda yake da statista.com, wanda suka fitar da ƙididdiga na adadi na 'ya'ya mata da suke karatu a shekarar 2019. Mu duba wannan ƙididdigar, sai kuma mu zo mu barhana ko mu fito da abin da nake so mu ƙara fahimta ɗin. Suka ce wannan ƙididdiga ta nuna cewa har yanzu 'ya'ya mata adadinsu ya gaza na maza akan abin da ya shafi neman ilimi a mataki na primary. Suka ce akwai mata kaso 66 na ɗalibai mata da suke a karatu, maza kai afuwan 66, yayin da mata yake kaso 63. Idan muka kalli wannan adadin, ai wasu za su iya cewa to ai alhamdulillah, adadin yana da yawa. To amma ba a nan gizo yake saƙar. Inda gizo ke saƙar shine mu gaya wa kanmu gaskiya cewa 'ya'ya mata su suka fi yawa yanzu. Mun fi maza yawa, kuma bisa hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya bar wa kansa sani na menene hikima ɗin a cikin haka. To idan ya kasance mun fi su yawa, su suna kaso 66, mu muna 63, kuna ga an kai ga gacin da ake so a kai? Har yanzu akwai sauran rina a kaba. Haka nan suka kuma fitar da ƙididdigar, suka ce a wannan dai shekara ta 2019 akwai undergraduate ɗalibai maza, suka ce ana da 1,010,609, yayin da mata ake da 788,349. Ku duba bambancin adadi. Sannan suka zo suka ce postgraduate maza ana da misalin mutum 150,319, yayin da mata ake da 92,014. Ashe har yanzu akwai aiki. Idan wannan a 2019, kamar yadda na faɗa, www.statista.com suka fitar da wannan ƙididdiga, to lallai har yanzu mu bar ganin cewa mata da yawa suna yin karatu, akwai sauran rina a kaba. Har yanzu ana buƙatar mata su ƙara zage dantse gurin neman ilimi ta dukkan fannoni na rayuwa wanda yake zai inganta rayuwarsu kuma ya ba su damar da za su ba da gudunmowa a cikin addininsu da ma al'ummarsu baki ɗaya. Kasancewar jami'a hanya ce ko wata matattara ce ko cibiya da ake binta domin cimma wasu manufofi da ake so a cimma na abin da ya shafi neman ilimi. Jami'a wata cibiya ce ta kaiwa ƙurewa a nazari na ilimi a duniya ma baki ɗaya ba, ba ma a rayuwarmu kaɗai ta nan gurin ba. Jami'a cibiya ce da take haifar da duk wani ci gaba ta fanni na zamani a cikin rayuwa ta ilimi da ɗan adamtaka baki ɗaya. Jami'a cibiya ce da take tattara mutane daban-daban, mabambanta addinai, mabambanta al'adu, mabambanta matsayi, mabambanta fahimtar rayuwa, mabambanta wayewa. Sai a zo a haɗu a guri guda, ana karatu a rumfa guda, a ƙarƙashin yanayi guda, Domin kowa ya kasance ya amfana da kowa ya samu gogewa da wayewa ta rayuwa. Wanda wannan yana daga cikin hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar na halittar ɗan adam a bisa yanayi daban-daban. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wannan ta'aruf ɗin, malamai suka ce ai ba wai kawai mu san juna mu gane juna ba, mu amfana da juna, mu samu tagomashi daga juna. Kai ka iya kaza, ni na iya kaza, ni a al'adata kaza ake yi, kai a al'adarka kaza ake, mu amfana da juna. Kai ga ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar maka, ni ga ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ni da shi, mu amfana da juna. Wannan duka yana cikin ta'aruf da ake samu a cikin bambance-bambance da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam a kan shi. To ballantana kuma a zo wani guri da aka keɓance shi na musamman domin samar da wani yanayi da ci gaba na abin da ya shafi ilimi na addini da ma rayuwa baki ɗaya. Jami'a wata mahaɗa ce da ake tattaro mutane masu zuzzurfan tunani da hankali da ilimi domin su zo su taka wata gudunmuwa ko su ba da wata gudunmuwa a cikin al'umma da za ta haifar da wayewa da sanin ina al'umma ta sa gaba. Jami'a wani guri ne da yake na tarbiyyantar da ƙwaƙwale da ruhi da ma nunar ilimi da cikarsa da kaiwarsa makura. Da haka sanin waɗannan fa'idoji da jami'a take da shi, sanin waɗannan manufofi da ake samu ake cimmawa ta hanyar jami'o'i, sai ya sanya cewa dukkanin wani mai manufa a kan layi na karatu, dukkanin wani mai buri a kan karatu na zamani ko kuma na addini wanda yake an ɗora shi a kan layi na zamani. Domin bai yiwuwa yanzu ka zo ka ce za ka rushe tsari na irin wannan karatu saboda kai karatun addini kake so ka yi. Ka gane cewa shi addinin Musulunci ba bagidajen addini ba ne, yana tafiya ne da abin da zamani ya zo da shi, matuƙar wannan abin ba ya kasance ya karya manufofi da dokoki na shari'a ba. Da haka dan an zo an koyar da abin da ya shafi addini a bisa tsari na zamani, a zo a ce za a yi diploma, za a yi NCE, za a yi digiri, za a yi masters, za a yi wacece, duka abin da ya shafi addini a jami'o'i, kar ka soki hakan. Abu ne da zamani ya zo da shi kuma bai ci karo da addini ba, domin dai ilimin ne shine dai ake koya, an samu shi da wani tsari ne na musamman. To in ya kasance kina da manufa ɗin na cimma waɗannan abubuwa ɗin da kike so ki cimma akan abin da ya shafi addini na zamani, a ilimi na zamani afwan, da kuma ilimi na addini, to lallai muna sa ran cewa sai kin biyo wannan hanya ta jami'a a matsayinki na mai son ki kai ga wani gaci da kike so ki kai a rayuwarki. To sai dai mata suna haɗuwa da ƙalubale mai yawan gaske akan hanyarsu ta cimma waɗannan manufofi da suka sa a gaba, kama daga ƙalubalen na kankin karan kansu, ko kuma na gidaddajin da suka fito ko inda suke rayuwa, ko kuma makaranta. Sai a samu a wayi gari wani lokaci tarin wannan ƙalubalen sai ya sare wa mace gwiwa, ya ɗauke mata kwaɗayi da zaƙuwar da take da shi na cewa bari in gama secondary school in shigo jami'a don ina so in karanci fanni kaza, in cimma matsaya kaza, in kai wani mataki kaza a cikin al'umma da zan ba wa al'umma ta gudunmuwa. Wannan ƙalubale in suka taru suka yi yawa, sai su zamanto ba kowa ce take iya tsallake su ko ta tunkuɗe su ko ta ci galaba a kansu ta kai ga wannan nasara da ake so a kai ba. Ta iya yiwuwa a ganta nasara a zahiri, ta shigo jami'a, ta gama karatun jami'a, ta samu kwali, ta samu takarda, amma a ƙarshe ta iya yiwuwa akwai wasu abubuwa waɗanda ta rasa, sai a ce gwamma ma da bata yi ba, saboda me? Ba ta bi hanya wadda take ta kamata ba, ko kuma ƙalubalen sun ci ƙarfi a kanta. Ƙalubalen nan, kamar yadda na faɗa, ƙalubale zai iya zamantowa na kankin karan kai, zai iya zamantowa daga society ɗin da take rayuwa ko gidan da ta fito a ciki, zai iya kasancewa a makaranta. Daga cikin waɗannan ƙalubalen waɗanda suke masu muhimmanci, na zaɓi kaɗan daga ciki saboda yanayi na lokaci, mu tunatar da junanmu shi kuma mu san yaya za mu fita daga wannan ƙalubale. Babban ƙalubale da yake zamantowa mace cikas, ko ta gane ko bata gane ba, a rayuwarta ta shiga jami'a, kafin ta shiga ko bayan ta shiga, shine rashin kyakkyawan manufa. Tun farko, me ya shigar da ni jami'an nan? Me na zo in karanta? Wace ce ni? Cikon benci na zo yi ko cikon lokaci na zo yi saboda ban samu miji ba, bari zo in rage lokaci a nan gurin, ko kuma na zo ne da gaske so nake in yi karatun da zan amfana?
Wannan ƙalubalen a kankin karan kanki yake. Dole ne duk abin da zaki na abin da ya shafi ci gaban rayuwarki, to ki samar wa da kanki wata manufa, wani buri da kike so ki cimma. Ba wai kawai ki zo ki samu kwalin ba, a'a, in na samu kwalin, me na nufata da shi? In na samu ilimin, me zan yi da shi? Ya zan biyar da wannan ilimin? Rashin samun wannan matsala ce mai girman gaske a cikin dukkanin abin da ɗan adam ya sa a gaba da zai aikata na rayuwa, ballantana kuma abin da za a zo a ce mutum zai ɗauki wani kaso mai yawa na rayuwarsa yana gudanar da shi. Shekara 4, wani shekara 5, wani karatun 6, wani ma fin haka. In an zo an yi strike, karatun shekara 4 ya koma shekara 6. Duk ki gama wannan, ki dawo ki zauna babu manufa. Tun farko ya kamata a ce kin samar wa da kanki wata kyakkyawan manufa da idan kika shiga ya zamanto ita ce take seta ki. Ilimin nan na zo in koye shi ne saboda in gyara rayuwata, in ba wa al'ummata gudunmawa. Duk abin da zai saukar da ni daga wannan manufar, dole ne in yi gefe da shi. Kuma wannan kyakkyawan manufar ita ce za ta ƙarfafe ki akan ƙananan ƙalubale na yau da gobe da za su iya bijiro miki, ya sa ba za su kai ki ƙasa ba, saboda kina da kyakkyawan manufa da kika sa a gaba. Ƙalubale na biyu wanda yake ya shafi mace ɗin a karan kanta, akan samu matsaloli da yawa na mace tana son ta yi karatu, wataƙila ma har ta samu gurbin karatun, to ina ne ɗaukar nauyin karatun? Wata wannan shi ne ƙalubalenta. Babu wani takamaiman da za ta ce yau a jikin shi ta jingina zai ɗauko kuɗi idan lokacin registration ne ya biya mata, zai ɗauko kuɗi idan tana buƙatar hand out ya bata, zai ɗauko kuɗi idan za ta yi project ya bata ta yi hidindimunta, ta biya kuɗin mota, kuɗin abinci, kuɗin kaza, kuɗin kaza da tsarabe-tsarabe. Da haka wannan ƙalubale ne a karan kan mijinta zai dawo daga tafiya. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da yake damun mata, kuma abu ne da za a ce labudda minhu, domin wancan nauyi ne, wannan ma nauyi ne. Sai dai zai yi kyau idan ya kasance kin ɗauki gabarar cewa za ki shiga karatu kuma kina da igiyar aure a kanki, to ya kasance kin samar wa da rayuwarki wani tsari na musamman, kama daga kan mai gidan har ya zuwa waɗanda suke a cikin gidan. Ya kasance akwai fahimta tsakaninki da mai gida ta yadda za a samu sauƙi akan wasu al'amuran da ba za su zo suna raba miki hankali akan abin da ya shafi rayuwar karatunki, a zo a kasa samun abin da ake so a cimma ba. Ƙalubale mai girman gaske. So tari wasu matan idan suka shiga karatu na jami'o'i ko na kwalejoji, to suna ɗaukan cewa su fa sun yi sallama da karatun islamiyya, sun yi sallama da karatun addini. A shi kenan, ai na gama islamiyya, ko na yi sauka ta biyu, ko na gama aji kaza, shi kenan, yanzu lokacin boko ne zalla, babu karatun addini. Wannan matsala ce gagaruma, domin wancan ɗin, ko in ce wannan ɗin, bai fi wancan muhimmanci ba. Kuma da wancan na addinin dai shine zai kasance ya haska miki yadda za ki biyar da wannan. Da haka kar ki ɗauka cewa in kin shiga jami'a shi ke ke kin gama karatun addini, kin samu matsala daga ran da kika ji wannan, akwai matsala. Da haka ƙalubale ne mai girman gaske yake a gabanki na ki yi ƙoƙarin duk abin da zai faru, duk irin yadda karatun boko zai zafi, kar ya mantar da ke addini, kuma kar ya mantar da ke karatun addini. Da irin wannan ne sai a yi jinjina ta musamman ga irin waɗannan ƙungiyoyi da suke ba da gudunmawa na cewa ga shi dai wuri ne da ake karatu na boko mafi rinjaye, amma suna ƙoƙarin har kullum su cuso da damammaki da tsare-tsare da programs wanda za su kasance suna hidimta wa addini ne, suna tunatar da ɗalibai addininsu da abin da ya shafi ibadunsu da gudanarwar rayuwarsu yau da gobe. Ko da baki samu samun shiga irin waɗannan kafafe ko irin wannan yanayi ko ƙungiyoyi ba, ke ki samarwa da kanki wani tsari na musamman da kin yadda da cewa lallai lallai addinin ki ba za ki bar shi ba, karatun addinin ki ba za ki ƙyale shi ba. Dole ki ware wani lokaci na musamman da zai kasance kina karatun addini a ciki, duk ƙanƙantar wannan lokacin kar ya mantar da ke karatun da yake shi ne na neman lahirarki a kan karan farko, kuma shi zai haska miki wannan na boko ɗin da kike zamanto miki hanya ta neman lahira. Daga cikin ƙalubale akwai sauyin manufa. Wata za ta fara karatu lafiya lafiya da kyakkyawan manufa, a kyakkyawan yanayi, za ta zo da tunaninta mai kyau, to amma idan aka shigo jami'a sai a samu bisa tasiri na abokan karatu, na ƙawaye, na kaza na kaza, sai manufofin nan yau da gobe yau da gobe su canja.
Wata daga ta ga ta kai wani gaci, a ta samu kwali na diploma, ta samu kwali na digiri, shikenan sai girman kai, sai raina mutane, sai jin ni na fi ƙarfin wani, sai jin kaza, sai jin kaza, shikenan daga nan gurin an samu hasara da taɓewa. Ilimin da kika samu ya kamata ya zamanto duk yawansa bai kautar da ke akan kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan manufar da ta sa tun farko kika shigo a wannan yanayi ba. Da haka wannan ƙalubale ne mai girman gaske, ƙalubalen sauyin manufa. Da yawa ɗalibai suna cin karo da irin wannan, za su shigo da buri da manufarsu kyakkyawa, amma bisa yanayin da za su samu na sauyin baƙin abokan mu'amala, ƙawaye, abokan karatu, sauyin yanayi, jin cewa an kai wani gaci, an cimma wata nasara a rayuwa, sai a sauka da kan wancan kyakkyawan manufa da aka fara a kanta. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin ƙalubale, jami'o'inmu, ko ma in ce kusan dukkanin matakai na karatu a dai ƙasar mu ta nan Najeriya da muke a yau ba gobe ba, har yanzu ba mu da wani tsari da za a ce mata suna karatunsu daban, maza suna karatunsu daban. Karatu ne ake yin shi har yanzu a cakuɗe, maza da mata za su zauna a aji guda, a rumfa guda, malami guda zai shigo ya koyar da su. Wannan kuma ya samo asali ne tun daga irin tasiri na Turawan mulkin mallaka da suka gadar mana da shi, kuma har yanzu Allah bai raba mu da wannan tsari ba. Muna fatan Allah ya kawo lokacin da za a samu a rarrabe, maza ya kasance suna karatunsu daban, mata ya kasance suna karatunsu daban, domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali da cimma abin da ake so a cimma cikin bin ƙa'idoji da dokoki na Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka wannan karatu da ake yi a cakuɗe sai ya zamanto wasu matan matsala da ƙalubale ta fuskoki daban-daban. A karan kanta wata matar, ko in ce wata macen, idan ta zo tana karatu a jami'a, da wataƙila secondary school ko yaya, idan ana tare, in dai ba secondary school ɗin da yake haɗaka da musulmi da aka sun su, za a ce ko aji guda ne, nan ɓangaren maza ne, nan ɓangaren mata. Bata saba zama kusa da namiji ba, bata taso ta gani ana yi ba, kuma bata kafu akan haka ba. Sai aka shigo jami'a. Tun tana zama yau da gobe tana zaune, sai wani ya zo ya zauna a seat ɗin kusa da ita. Ta yi ta ɗarɗar, tana gefe tana kau da kai, har abin zai zama jiki. Ana samu ko ba a samu? Da yawa ba su iya zama a kusa da maza ba sai a jami'a. Wannan ƙalubale ne mai girman gaske a gurin mace wadda take mai tarbiyya. In ta shigo jami'a irin wannan yanayin, sai ki ga ita ɗin nan mai kamewa, mai ƙoƙarin ta kamanta, ba za ta zauna cikin maza ba, za ta gefe gefe da maza, sai ta zama wata ta daban, a riƙa ganin ta tsawwala wa kanta, kamar yadda ‘yar uwa da Ummul Khair, ko ban manta sunanta ba, ta gudanar a kasidar da ta gabatar. Sai abin tun yanzu sai a riƙa, ke kin matsanta addini, ke kin tsawwala addini, fa ɗan sauƙi ne, kaza kaza, duk kowa to ya zaki in ne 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 da haka muke, duk kaza duk kaza. Tun kina jin abin ba wai har ya zo ya zama mata jiki. Don haka ƙalubale ne mai girman gaske haifar mata da rashin ko cire kunya da ganin haifan maza da jin sauƙi na zama a kusa da su saboda tasirin karatu da ake yi a cakuɗe. Sannan kuma yana cire wa mace aminci, ya maida yana cire wa mace tsoro, yana sanya wa mace tsoro da zamantowa cikin ɗarɗar idan ya kasance ita ɗin tana ƙoƙarin ta kamanta. Ko yaushe tana zaune za ta kasance cikin ɗarɗar, tana tunanin kar wani ya zo ya zauna kusa da ni, kar wani ya zo ya kaza, in tana wucewa kar wani ya bangaje ni, kar wani ya kaza. Kullum a ciki a ɗarare take. Wannan abin da ake ganin shi ba komai ba, ga malamai a gefe na, ina tunanin psychologically dole zai yi wa mace tasiri akan wannan environment ɗin, saboda kullum a ɗarɗar take gani. Da haka wannan shi ma ƙalubale ne a cikin jami'a, mu'amala ta ba gaira babu dalili da sunan abotar karatu tsakanin maza da mata. Shi ke nan dan kuna course ɗaya, ya ba shi lasisin, yana da lambar wayar ki, kina da lambar wayar shi. Muƙaddara akwai wuraren da wannan zai zamo lalura. Amma ba shi yake bayar da ya kira ki a kowane awa na cikin ranakunki in ya samu dama ba, ya yi chatting da ke akan kowace magana barkatai, ya tare ki a hanya ku kafa hira, ku ne a ƙarƙashin bishiya, ku ne a cafeteria, ku ne a guri kaza, kawai saboda wai abokin karatunki ne. Babu wannan a addinance. Mu'amala tsakanin namiji da mace ana ƙaddara ta ne gwargwadon lalura. Da haka za ki mu'amalanci abokin karatunki ne gwargwadon lalura da abin da buƙata ta ba da dama da a yi shi. Soyayya mara tsafta, wannan yana daga cikin ƙalubale da ake fuskanta ko mata suke fuskanta a cikin jami'o'i, saboda irin ‘yancin da ake ganin ana da shi. Nan kam gidan ‘yanci ne, ba wanda zai ce miki me yasa kika yi magana da wani, Wataƙila kin taso daga wani gari, iyayenki sun turo ki nan, an kama miki hostel, an yi kaza, sai ki ta sheƙe ayarki, ki tsoma goma ki wanke biyar, ba mai ce miki dan me kika yi. Ai ta soyayya, ana sheƙe aya tsakaninki da maza, wane saurayinki ne, wane saurayinki ne, yau ke ce office ɗin wane, jibi ke ce office ɗin wane. Wannan duk yana daga cikin matsaloli da ƙalubale da mata suke fuskanta a kankin karan kansu a cikin jami'o'i. Sannan kuma idan ya zamanto a ɓangaren mu'amalarta da ‘yan uwanta mata, tana tasirantuwa da munanan ɗabi'u da sabbin al'adu waɗanda yake wataƙila a gidansu bata taso a kan wannan ba. An sha ganin matan da za su fara karatu a jami'a da shiga ta kamala, ta mutunci da hijabi, amma kafin ta gama an manta da wannan, sai kuwa kamar musanyanta aka yi, ta watsar da wannan. An sha ganin matan da suka fara karatu a jami'a, ta fara da result mai kyau, ta fara tana samun maki wanda ake ana buƙata zakakura, amma saboda ta haɗa kai da ƙawaye 'yan sharholiya, 'yan shan iska, ta watsar, sai ku ga da kyar za ta ƙarasa karatun. Wannan duk ƙalubale ne da yake zamantowa yana shiga cikin rayuwar mata ɗin akan mu'amalarsu da 'yan uwansu ko abokan karatunsu mata. To a ƙarshe zan rufe da gaba wadda take kusan zan ce ita ce gundarin abin da nake so in isa. Manyan abubuwan da ake buƙata mace musulma ta kasance a kansu sa'ilin da take karatu a manyan makarantu na gaba da sakandare. Yaya ya kamata ki siffanta? Menene yanayin da ya kamata a ce kin ɗora rayuwarki a kai? Wane ɗabi'u ya kamata ki riƙo da su? Guziri na farko da zaki wa kanki a matsayin mace wadda take karatu a jami'a, mai aure ce ko mara aure, mai ƙananun shekaru ce ko mai shekaru mai nisa, shi ne tsoron Allah. Ba wani abu da yake zamanto wa ɗan adam jagora a cikin rayuwar shi gurin iza shi akan abin da yake ya kamata kamar tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Ki ji cewa Allah yana ganin duk inda shi. Ba inda za ki je ki ɓuya Allah madaukakin sarki bai san me kike ba, bai san me kike aikatawa ba. In iyayenki sun turo ki daga wani gari zuwa wani gari, kar ki ɗauka shi kenan kin samu lasisi. In kin taho daga gida, kar ki ɗauka kin samu lasisi ba wanda yake ganin ki. Kin shigo environment kin jami'a, ba wanda ya san ki sai wanda kika haɗu da su da nan. Allah madaukakin sarki yana kallon ki kuma zai miki hisabi, kuma yana da mala'iku da suke rubutawa ɗai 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 ɗan abin da kike aikatawa, kuma zai miki hisabi. Da haka dole ki yi wa kanki guzuri na tsoron Allah a cikin gudanar da neman ilimi. Ki samu tsayayyen majibincin lamari akan karatunki. Kamar yadda ɗazu na faɗa a matsayin ƙalubale, yanzu zan kuma jaddadawa, kar wata ta zo ta fara karatu na jami'a ba ta da takamaiman mai ɗaukar nauyin karatun ta, barazana ne, matsala ne, domin gurin neman abin nan da za a cike, abin nan da za a biya, abin nan da kike buƙata, za a iya samun matsala. Ke mace ce mai rauni ce, abu ƙanƙani yanzu zai iya sa ki a wani matsin da watakila za a iya yaudarar ki akan shi. Ta haka ki sani cewa in za ki fara karatu a jami'a, ya zamanto kina da wani majibincin lamari da zai ɗauki nauye-nauye da bukatu da tsarabe-tsaraben da karatu yake zuwa da shi a irin wannan yanayi. Ki sani cewa karatu na jami'a ba sharaɗi ba ne ba sai kin yi nuna tsiraicin ki za ki sami kwali kyakkyawa, ba sharaɗi ba ne ba sai kin ki sanya hijabi sannan za ki kasance kin samu ilimi na boko na zamani. Wallahi babu wani daɗi a cikin rayuwar da ya kasance an gwama ta da saɓawa Allah madaukakin sarki. Da haka kowane irin karatu kike yi, ki yi ƙoƙari ya zamanto ke mace ce musulma da ta san ciwon kanta, domin ta kiyaye dokokin Allah da ya shimfiɗa mata. Ya kasance tun gabanin ki fito daga gida kina da izini na yin wannan karatu. Idan miji ne ya baki dama, in majibincin lamari ne ko mahaifi, ya zamanto kina yi da izini domin samun albarka abin da kika zo nema. In za ki fito, ki fito a cika wadda take cikakkiya ta hijabi ta musulunci, wadda take nuna cewa wannan ta san kanta kuma bata ɗauka cewa boko sai ta gwama shi da rashin kunya sannan za ta same shi. Ki tsarkake niyyarki akan wannan karatu da kika sa a gaba. Kowane irin karatu ne kike yi, ki yi shi domin neman yardar Allah, domin ki gyara rayuwarki, ki taimaki rayuwarki, ki haska al'umman musulmi da hasken da Allah madaukakin sarki ya haska ki da shi na addini, sannan kuma da rabon da ya baki na ilimin zamani da zaki ba da gudunmowa a 'yan uwanki, musamman ɓangaren mata da yara da kuma maza ɗin baki ɗaya, domin tasirin ilimin ki zai kasance ya shiga kowane irin lungu da saƙo na rayuwar al'umma baki ɗaya. Ki gamsar da kanki cewa wannan neman ilimin kina yi ne don ki amfanar da duniyarki da kuma lahirarki da ma al'ummarki baki ɗaya. Ki riƙo Da neman taimako da agaji daga Allah Madaukakin Sarki. Ya kasance kullum kina neman agajin Allah a cikin al'amuran karatunki. Kar ki wadatu da cewa a'a, ke mai ƙwaƙwalwa ce, ke mai basira ce, ke kin iya, kuna zama ku group discussion, kuna kaza, kuna kaza. A'a, ya zamanto kullum kina neman agaji a gurin Allah Madaukakin Sarki cewa ya zamanto ya shige miki gaba a cikin al'amuranki. Ki zamanto mai kyautata ɗabi'unki. Wajibi ne mace musulma a duk inda take ta yi ƙoƙari ta kyautata ɗabi'unta da mu'amalarta, kiyaye iyakokin da Allah Madaukakin Sarki ya gindaya miki na mu'amalarki da maza da bayyanarki a gabansu, sannan kuma kiyaye iyakokin su kasance bisa gwargwadon lalurar abin da ake buƙata. Kar ya kasance karatunki ya baki lasisi da za ki kasance ballagaza, ki ci amanar mijinki, ki ci amanar kanki, ki ci amanar addininki. Ki kasance mace wadda take ba da cikakken hankali akan karatun da ta zo yi. Kar ki biye wa ƙawaye 'yan sharholiya, 'yan hira, 'yan backbenchers masu daddanna waya, ana chatting, ana kuskus, malami yana lecture. Ba abin da ya kawo ki kenan ba. In wannan kike so, ki zauna a gidanki ki yi, ya ma fi sauƙi, ki kunna fanka a ɗaki, ba cikowa, ba zafi, ba me, ki abinki cikin kwanciyar hankali. Amma in kin zo neman karatu, to ki girmama majalisin ilimin nan, ko da na boko ne, ki girmama shi, ki bashi matsayin da Allah Madaukakin Sarki ya ba ma wa majalisin ilimi, domin ba guri ne da aka zo aka taru don wasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora mu akan tarbiyyar cewa shi mumini na ƙwarai, abin da yake ɗabi'unsa shine duk abin da ya sa a gaba zai yi shi, to yana yin shi yana ƙoƙarin ya nemi agajin Allah Madaukakin Sarki, kuma baya sarewa. Kar wasu ƙananan abubuwa da za su bijiro na yau da gobe, tasirin ƙawaye, matsalar kaza, matsalar kaza, ta mayar da ke koma baya. A'a, so ake ki dage, ki cije, kuma ki inganta aikin ki. Allah Madaukakin Sarki yana son idan bawa mumini zai yi aiki, to yayi itqanin shi, yayi shi cif cif, ya ba da gwargwadon ƙwarin gwiwa da yake da shi da zage dantsen da yake da shi akan wannan aiki. Ki kame daga barin shiga abubuwa waɗanda suke ba su shafe ki ba. Karatu kika zo yi, shine a gaban ki. In za a kwana ana magana da bata shafe ki ba a gefe, ba ruwanki a ciki, domin ba wannan ce manufarki ba. Manufarki abin da kika zo kike so ki cimma. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Abin da bai shafe ki ba, kar ki shigar da kanki ciki. Ke karatu kika zo yi, in ba abin da yake ya shafi karatun ko kuma ya shafe ki kai tsaye ba, to ki nesanta kanki daga wannan. Ki yi ƙoƙari, iyakar ƙoƙari. ‘Yan mata, kafin in faɗa zan ba da uzuri, kar ku ce ina hana ku soyayya. Amma ya zamanto kina ɗalibar jami'a wadda take da manufar da take so ta cimma, to kar ki kasance kin shagaltu da soyayya da ba za ta kai ki zuwa ga aure ba. Duk wata soyayya da ba aure ba ne ba manufarta a ƙarshe, to wallahi sunanta ɓata lokaci da aikin banza. Kuma 'yan mata suna ruɗuwa a wannan yanayi na jami'a, ai ta ɓata lokaci tun level 1 ne yake son ki har kuka gama kuma ba ya aure ba, me aka yi? Kin ɓata lokaci. Wanda yake son ki da gaske, da alamunsa da yanayinsa za ki gane da gaske yake son ki. Zai je gidanku, zai yi wasu yanayi wanda in ke ma baki gane ba, manyan ki za su gane. Kar ki zo makaranta ki ƙulla abota ko soyayya da saurayi ki ta yi daga ke sai shi. In kika mutu bai san kowa naki ba, ke ma an je an tambayi wani naki wane ba su san shi ba. Wannan ya nuna cewa ba ki kimanta kanki ba. Jami'a gurin karatu ce, in an samu abokin da za a ce ana fatan ya zamo abokin rayuwa, ribar kafa ce wannan, amma bai kamata ya ɗauke miki hankali daga babbar manufar da ta kawo ki wannan guri. Bai zamanto lallai ki gane cewa wannan miji ne na gaske, ko miji ne da ya cancanta a aure shi, mai halayya ta gari, mai manufa a cikin rayuwa, kuma akwai yiwuwar a yi auren, to sai ki bashi fuska. Amma akasin haka, kar ki ɓata wa kanki lokaci, domin wannan zai haifar miki da koma baya akan karatunki da manufar da ta kawo ki wannan guri, kuma a ƙarshe ki tashi tutar babu. Wajibi ne mata musulmai mu kame, mu sake, mu gane cewa muna da gudunmuwar da za mu bayar a fannoni daban-daban na rayuwa, fannoni daban-daban na ilimi, kuma har yanzu ana buƙatar mu. Har yanzu ana buƙata, muna buƙatar mata likitoci, muna buƙatar mata ungozomomi, muna buƙatar mata masu sanin ilimi da makamar aiki na tarbiyya da koyarwa, muna buƙatar mata waɗanda suke masana addini, muna buƙatar mata waɗanda suke masana tunani da halayya na ɗan adam, duba da irin buƙatu da suke a cikin al'umma da mata ɗin karan kansu. Muna da buƙatar wannan fannonin. Idan Allah ya sa ki kina cikin irin waɗannan gurabe, Da ma waɗansu wanda ba wannan ba, to ki samar wa da kanki ƙwarin gwiwa, ki sani cewa al'umma tana nan tana jiran ki. Wannan ni'ima ce Allah Maɗaukakin Sarki ya miki da ya zaɓo ki, ya baki damar da za ki zo ki karatu a irin waɗannan guraben, kuma wallahi sai ya tambaye ki a kanta. Summa latus'aluna yawma idin 'anil na'im. Ni'imar nan da Allah ya baki, ya baki ji, ya baki gani, ya baki ƙafafun da zaki taka, hannun da zaki rubutu, komai duk ya sa miki, ya kaki wannan guri, ya sa kika na da wanda zai ɗauki nauyin karatun ki, ki zo ki karatu cikin kwanciyar hankali. Kar ki ɗauka a banza ne, Allah zai tambaye ki. Kuma al'umma tana nan tana jiran ki, ki samu wannan amfani, ki zo ki amfanar da al'umma. A ƙarshe, abin da nake so in rufe da shi, ana ta nuna min lokaci. Abin da nake so in gaya wa ‘yar uwata wadda take karatu a makarantu na gaba da sakandare, ki sani cewa ke jakadiya ce ta addinin Musulunci. Jakadiya ce ta addinin Musulunci a duk inda kika samu kanki, da yanayin shigarki, da yanayin ayyukanki, da yanayin maganganunki, da ɗabi'unki, da halayenki, da mu'amalolinki. Ki sani duka wannan jakadanci na addini kike yi a duk inda kike. Ki zamanto musulma wadda take mai kyakkyawan manufa. Ya zamanto kina da manufa mai girman gaske, kuma ki zage ki ba da himma a gurin cimma wannan manufar taki ta hanyar da za ta yarda da Allah da manzansa. Ki sa wa zuciyarki manufa ta cewa lallai ni mace ce da al'ummata take buƙata ta, kuma al'umma tana so in bar wani tasiri a cikinta wanda za ta amfana da shi ko da bayan bana raye. Ina muku dukkanin fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin rayuwarmu ta ilimi baki ɗaya. Wannan wuri da kuke ciki da makamantan wannan wurare, Ubangiji Allah ya ba ku ikon tsare mutuncinku da darajarku da kima ta addininku da ta gidaddajin da kuka fito. Allah kuma ya azurta ku da ilimin da al'umma za ta yi farin ciki ta amfana da shi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.